Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara.
Barkanku da zuwa Ladies Accessories. Ladies Accessories gidan kwalliya. Ina ma abota kayan kwalliya, to zance ya ƙare. Muna sai da yaduddukan maza kama daga gezina, galila da duk wata shadda da ake nema. Muna da designers and Arabian perfumes. Muna da ashobe, sannan muna da takalma da jakunkunan hannu na amare da 'yan mata. Muna da casual veils, muna da lesuka kala daban-daban manya da ƙanana, sannan muna da abaya nau'i daban-daban. Haka zalika muna da kayan yara na ado iri daban-daban. Ladies Accessories gidan ƙawa da kwalliya. Muna nan adireshinmu a Manhattan Mall 2 Suite 1, lamba 35 Fourth Avenue, Gwarinpa, Abuja. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka. Mun gode, sai kun zo. Kada ku manta sunan Ladies Accessories. Sai kun zo, mun gode.
Assalamu alaikum. Barkanku da huta.
Khalid. Jamila. Kin gan shi da idanki lokacin da yake ƙoƙarin saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala?
Malam, ni ce fa na baka labarin cewa na gan shi da idona cikin yanayi mara tsafta.
Zainabu.
Na'am.
Ke me ya kai ki sasansu a wannan lokaci?
Zuwa ta yi sasanmu. Muna tare da ita, sai muka ji kukan mace a falonta. Shi ne fa muka je da gudu. Muna zuwa yana ƙoƙarin mai da rigansa.
Bukata ta ki sai mun rabu da ke mai ya faru.
Sannan ita kuma kanta babu ɗan kwali.
Khalid, wannan ita ce tarbiyyar da na baka. Allah ji kan Idris.
Amin.
Allah ya kai haske kabarinsa.
Amin.
Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi.
Amin.
Khalid, na yi tsammanin waɗannan marayu da ita kanta Jamila za ka ba su ingantaccen tarbiyya wanda zai yi sanadiyyar shigansu aljanna, kai ma ya sanadiyyar rahama a gare ka. Sai aka samu akasin haka. Ban ji daɗi ba. Yanzu a bisa abin da ya faru, ina son ka faɗa mani da kanka wane irin hukunci kake so in yanke maka.
Yanzu na gane cewa kuna suna, na sauya daga halina.
Baba, zuciyata a ƙage take da irin dukkanin hukuncin da za ka yanke, saboda na tabbata cewa za ka yanke hukunci mai cike da adalci.
Zainabu, me ya kawo ita Jamila gefenmu alhalin ta yi baƙuwa a can inda take?
Baba, na je ɓangaren mama ne in tambaye ta ko akwai aikin da zan taya ta ko kuma tana da buƙatan wani abu.
Shi kenan sai kika bar baƙuwa kuma a can ɗaki.
Eh, a a a.
Kin ce eh, kin ce a'a. To wanne ne zan ɗauka?
Na farkon ko na biyu?
Lokacin da na fito baba ba kowa a falon.
Mijin kuma fa?
Lokacin baya nan, yana wurin aiki. Kuma na san lokacin dawowan shi bai yi ba. Muna zaune da mama ne sai muka ji muryan ƙawatawa, shine sai muka rugo a guje.
Kuma kin yadda da ita ƙawar taki?
Eh baba, kuma na tabbatar ba za ta yi min ƙarya ba.
Tana da tabbacin ƙawarta ba za ta yi mata ƙarya ba. Ke kuma ɗan da kika haifa, kika rene shi, kina da tabbacin zai yi maki ƙarya?
Kin gani mijinki ne zahiri a bayyane.
Khalid.
Ƙyale shi. Zan yanke hukunci. A bani ɗan lokaci. Ku saurare ni da kyau. Ina gargaɗinku. Wannan abun kunya da ya faru, kar ya fita waje. Kar ya fita waje. Jamila, ko da iyayenki, kar ki yadda ki gaya masu wannan abun kunya da ya faru. A sirranta wannan magana. Kun ji abin da na ce? Jamila, kin ji abin da na ce? Tashi ku shige.
Malam, kamar fa akwai lauje cikin naɗi. Wani hukunci za ka yanke?
Ni kaina ban san irin hukuncin da zan yanke ba, amma ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mani jagoranci, ya bani hikima gane gaskiya don in yanke hukunci bisa adalci.
Baba, ka zo mu je ka siyo mana ice cream ɗin. Zo je ka siyo.
Ya kamata. To ku je ku yi maman ku sallama sai mu tafi.
Babu inda za ku je. Saboda ai kun san akwai makaranta.
Mutumin da an ba mu hutu?
Duk lokacin da babban mota take ƙoƙarin koya ma ƙaramin mota yadda ake yin karo. To idan fa wannan ƙaramin motar ɗin ta riƙa, wata rana za ta jiyo ta ce za ta tunkari ko ta nufi wannan babban motar. Lallai za a faɗi babu nauyi. Kin ga ko ya zama dole a kiyaye harshe.
Ba da mota na magana? Tana magana a kanta. Jiya ma mun kalla wayan babu.
To mu je ku yi makakanninku sallama ko?
Ina son magana da kai.
Babu mamu na magana.
Na? Ban ji ba ne. To ku je sai ku yi sallama da ita, kun ji? Ku sallama da kakanninku ga nan zuwa.
Na gaya maka babu inda fa za ka je da yaran nan. Domin ba na so su biye ka. Ka dawo min da yaran nan idan fa ka ji kenan.
Babu dalilin da zai sa in ce na kasa jinki, saboda kunnuwa na lafiya ƙalau suke cikin yardan Allah. Amma akwai abin da nake so ki sani shine, na yarda cewa ke mahaifiyarsu ce, haka ni ma kuma 'ya'ya suke a gare ni. Kin ga ko kula da su da dukkanin haƙƙinsu ya zama dole a kaina.
Dole? Wa ya faɗa maka dole ne? Ai wanda yake dole akan shi Allah ya riga da ya ɗauke shi. Kai ɗan ganin dama ne, idan ka ga dama kai musu, in baka ga dama ba ka bar shi, babu wanda zai tambaye ka dalili.
Wannan shine kuskure mafi girma da mutanen wannan lokacin suke ko suka ɗauka. Kuma a shari'a ba haka abin yake ba. Duk lokacin da ɗan uwanka na jini ya rasu, ya zama dole a gare ka ka kula da 'ya'yansa, ka ba su dukkanin tarbiyya da abin da ya kamata. Wannan haƙƙi ne a kanka.
Idan da kowa zai yarda da haka, lallai da marayu sun yi karanci a wannan yanki namu.
Sannan Malam Khalid, kaga ba fa wa'azin ce ka tsaya anan kana yi min ba. Yara ne dai ba na so su bi ka. Ka dawo min da su domin na riga da na gama abinci za su ci.
To, ba damuwa. Za ki iya zuwa ki sami iyayenmu, ki faɗa musu cewa ba ki ba da izinin a fitan miki da 'ya'yanki.
A matsayina na wanda nake hulɗa da mutane iri daban-daban, nakan shaƙi gurɓatacciyar iska ko na yi karo da wata ƙwayar cuta. Nakan ci ko na sha wani abin da ka iya lalata min ciki.
A ƙoƙarina na kare kaina da iyalina, sai ne kicibis da Lamjib Herbal Cleanser na kamfanin Dr. Lamiru Jibrin, masu Lamjib Herbal Mixture mai maganin zazzaɓi, kasala, basir da kuma olsa. A yanzu haka sun yi Lamjib Herbal Cleanser mai maganin sanyin ƙashi da na mara. Yana maganin ƙaiƙayin gaba da na matse-matse. Ya wanke muku mara ku ji ku wasai. Sanyin gaba mai ɗauke sha'awa ko mai fitar da farin ruwa a gaba. Amsar ita ce Lamjib Herbal Cleanser, wanda aka samar da shi bisa bincike na kimiyya da kuma yanayi mai tsafta. Kana suna da sahalewar hukumar NAFDAC. Domin kare lafiyarku da ta iyalinku, nemo Lamjib Herbal Cleanser na Dr. Lamiru Jibrin, sarkin magani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan ya sa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrika da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a barki a baya? To ki kulla alaƙa da cibiyar Al'afiya, sai ki zama sarauniya ko da baki da sarauta.
Za ku same mu a jihar Kano, Ɗorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci, saman Bene, shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode.
Wato abu guda ɗaya ne yake ɓata kwalliya da kuma kyakkyawar fuskar matata.
Ango mai jiran gado, ka fara kalaman naka ko? Me kake so ka faɗi ne?
Duk lokacin da mutum ya yi shuka, shukan nan ta yi yabanya, ta fitar da 'ya'ya har ta yi furanni masu ƙamshin gaske. Abu biyu zuwa uku ne kawai suke iya ɓata wa'innan furannin.
Menene shi wannan ke canza shukar barantana har ya sauya ta?
Na farko, akwai rana. Na biyu kuma, akwai wani baƙon abu idan ya zo ya taɓa wa'innan furannin. Sannan abu na uku shi ne cuta da tana iya kama kowa.
Faɗi abin da kake so ka faɗi. Ban sani ba ko ka fara zargin canji ne daga gare ni?
Ba zargi nake yi ba, ina da tabbaci ne. Domin ɗazu lokacin da za ki tashi daga gurin nan, kin tashi cikin walwala, annashuwa, cike da farin cikinki. Amma yanzu lokacin da kika dawo, dukkan wa'innan abubuwan sun ɗauke a fuskarki. Menene dalili?
Lafiya kuwa, me yake faruwa?
Ba komai. Sajida, kamar ana shirin a ƙwace min ke ko?
Ka san shi ne dama?
A'a, ban san shi ba. Amma dai ina so in san shi. Kuma ki gaya mai, ko kuma ni in nuna mashi. Wallahi komai girman shi, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wurin nuna mai ƙwanjina.
Ka zo mu je ka gaya masa. Kar ya ƙara ƙoƙarin ganina ya tsayar da ni balantana har ya yi min magana. Ka zo mu je na gaya masa, masoyina.
Baba ya kira ni, ya ce mun ko me muke yi, mu maza maza mu tafi gida yanzu yanzun nan.
Mahmud, ka je mu je kai masa magana cewa kar ya ƙara kallo na balantana har ya yi tunanin yi min magana.
Ai, ki rabu da shi kawai. Ba dai na riga na ga fuskar shi ba, to ki kwantar da hankalinki kawai, ni na san yadda za a yi.
Ka ga ma ya ji tsoro ya gudu, ya ga sadaukin masoyina.
Eh, haka ne, to, to.
Mahmud.
Abokina?
Ina jin ka.
Ka burge ni.
Allah sarki.
Baka da damuwa gidanka.
Inda kenan.
Sai da ce maka mijin ajiya kai.
Mijin hajiya. Ikon Allah. Wato ni kuma wani abu da ke ɗaure min kai. Wai yanzu mutane da zarar an ga kana zaune lafiya da iyalinka sai a canza maka suna. To ni ko yanzu wannan baiwar Allah me zan ce mata? Ai sai dai Allah ya saka mata alheri. Dukkanin wasu haƙoƙina iya gwargwado ta tsare min. Kuma baiwar Allah nan fa ba ta son ta ga kukana. Ba ta so ta gani. To ni kuma ya rage mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda? Ya na ga gaba ɗaya yanayinka ya canza.
Abokina Malam Bakar.
Ina jin ka.
Ba ni da kwanciyar hankali a gidana.
Subhanallahi. Ba ka da kwanciyar hankali?
Ba ni da kwanciyar hankali a gidana.
Me ya faru?
Kullum matana ta ce ta gaji da ni sake ta. Za ta koma gidansu.
Matar ta kake faɗin haka?
Matana, Malam Bakar abokina.
Ka sake ta?
Eh, sake ta.
To inda, in maka wata tambaya. A yadda kuke kai da mai ɗakinka, ka taɓa zama ka saurari matsalolinta? Ka taɓa zama ka ji irin abin da take so da wanda ba ta so?
A ban taba ba.
Ayya.
Ban taba ba.
Sai ka ji da matsala take. Matsalar mu kenan. Mu ba za mu zauna tare da iyalanmu mu ji matsalolinsu ba, amma akwai mu da saurin zartar da hukunci. Abin da bai dace ba kwata-kwata. Ya zama wajibi ka je ka zauna da iyalinka, ka tambaye ta me take so ko kuma me take so a kawo mata.
Abokina?
Ina jin ka.
Abokina?
Ina jin ka.
Matana fitinannen mace ce.
Akwai dai matsala, ka dai bincika.
Fitinanta kullum sai mata nama zabo kullum.
Allah mun gode maka. To kai ga babban matsala ka sani ma? Ai wannan ita ce babban matsalar.
Don haka dole sai ka samu lokaci ku zauna da ita, ku yi mai yiwuwa, idan mai yiwuwa ne ya yiwu, in kuma ba mai yiwuwa ba ne sai a dawo a duba turbar da addini ya ɗora mu a kai sai a bi.
Abokina, duk abun da ka gaya min shi zan yi.
A to.
Kuma daga yau insha Allahu abun da ka gaya min shi zan amfani da shi.
To haka za ka. To kuma cikin yardar Allah, cikin yardar Allah da soyayyar manzo sallallahu alaihi wa sallam, wallahi in ka kwatanta wannan sai kaga canji a gidanka. Kana gwada za ka ce dama ai Hausa sun ce magani a gonar yaro bai sani ba sai an nuna mai. To na maganin na a gona ce. Ka san maganin amma Allah bai sanar da kai ba.
Wani fa ba mu sani haka ba.
To a ji a gwada inda.
Zan gwada insha Allah kuma za mu yi.
Sirri na gida kenan.
Allah ya saka maka da alheri abokina.
Amin. Amin, ci gyaɗarka.
Allah ya kara zumunci.
Amin. Amin.
Ci gaba. Allah ya kara mana zumunci.
Amin. Amma ka zo kawai kana tada hankalinka. Kai ma nan gaba. Na baka nan da wata ɗaya. In akwai abin da ya fi mijin hajiya sai an kira ka da shi.
Allahu akbar. Abokina kenan.
Zo mu ci ɗaki.
To ku zo ku ci abincin naku mana.
Mama, ni ba na ƙoshi, an jima zan ci. Na ƙoshi ta ci.
Kaga, to Abba kai ka zo ka ɗauka ka ci abinka tunda su dai ba za su ci ba.
Mama, duk tare muka sha ice cream, dukan mu ƙoshi.
Kuma kun ƙoshi. Kun dai ƙoshi ko? To shikenan za ku iya tafiya, amma kuma duk wanda ya zo ya ƙara ce min yana jin yunwa ku sai na zane shi.
Mutuka mu aje an taɓa muka ji muhimmanci.
Ba zan bayar ba. Ku wuce ku bani wuri. Kuma sauran in ga kafafuwan wani ya zo nan neman abinci ku ga yadda zan muku. Ku wuce ku bani wuri. Kar in ƙara ganin kafan wani a nan wurin.
Sannu. Da raina.
Baya nan ne?
Na kwance ya faɗi. Bayar Allah, ya zaɗa ki shigo gidan mutane har kina canza TV channel, kuma ina tambayin ki kina gaya mai magana.
Wai ma tsaya. Kina tambaya na daga ina?
Gaskiya ne tana da kyau, ya kamata a yi da ita don ta yi kama da irin matan da kake so.
Wai dama Yusra, haka abin yake?
Sadiq, inda ka san farin cikin da ke cikin raina.
Idan aka ce an shigo fagen soyayya, to babu maganar raini a ciki.
Ina gode wa Allah da ya sa abin da na daɗe ina muradi yau ya zo hannu.
Gaya masa karatun don ya kamata ya haddace.
Dala, kin san Anisa ko? Ina so in san abubuwan da ya shafe ta ne, kamar wani abu da take so na more rayuwa.
A iya sani da Anisa, ba abin take buƙata yanzu sama da babban waya.
Wani asibiti? Manal Hospital?
Wayajiya, ina Yusra? Na ga kamar bata zo asibitin nan ba.
Ba shi kayan, ina ko za ka je?
Dama Na sallama kaina.
An sallame ka ne?
Dan ka bari Hassan.
Ina ruwanka? Ina ruwanka sanda aka kawo ni nan kana nan ne? Dan Allah malaka wuce mu tafi.
Wallahi sai na cimma buri na akai. Wace kenan? Ni fa sa'in da kake min ya fara yawa. Abin da ya dace da kai kenan.
Saboda ruwa zaka bata kuma ba sha zaka yi.
In har kina da wanda kike so, ki yi maza ki gabatar da shi a gaban mahaifinki. Shi ne zaɓi na.
Ashe akwai abin da zan nema a gidan har ya fi ƙarfi na a hana ni?
Baba, wayannan abokanan Sadiq ne?
Babban bala'in da yake damuna.
Baba, wani abu ne ya faru?
Ina jin raɗaɗin irin labarin da aka zo min da shi. Don haka ni ma wannan abin waje na haram ne, ban amince da shi.
Malam, kai ne kake neman Yusra, ba za ka ganta ba.
Saboda me?
Saboda an mata miji.
A yi kwana a yi tafsi, gubzo aure zai yi.
To ina jin ka, aure za ka yi sai aka yi.
Wai kai dan buzun, me yasa kake haka ne dan Allah?
A duniya kowa na da zaɓin shi, na yi dacen so, ke ce zaɓina. Zaɓin so, zaɓin so.
Waƴansu kuɗi da nake jira ne da sun sauka, ni ma zan sauke miki.
Ka tabbatar ka je gida, ka wuce kawai. Ka ga ka zan gona kun ƙwace. Ma ka wuce.
In dai ba za ka damu ba, ka bani wayanka sai in je in sanyo ma nan ban sai in kawo ma.
Yanzu nan na gama magana na fara jin alert yana sauka zuwa an jima da daddare za ki ji ke ma naki.
Ka gan mu nan haka muke zikau tsiran kabo ba mai ba yaji.
Ina so na gansu.
Sawun namu ne ko sawun nasu ne?
Namu ne.
Kamfanin K Doka Production sun shirya tsab domin ci gaba da kawo muku katon shirin su mai suna Damfara Sabon Salo.
Yaro ne ƙarami, akwai kuɗi a hannunsa.
Wow.
Domin an mutu an ban mai.
Masha Allah, yaro abokan manya.
A hanya ma yanzu na zo turo miki account ɗina ni a sako min.
Yanzu na yaya ya ce min ka bashi har ₦500,000 kuma?
Yanzu dai sai da ya gaya miki abin da muka yi.
Ta yaya suka shirya damfararsa, ta yaya shirya damfararsa, ta yaya suke turka-turka domin ganin cewar sun kwaci kuɗi ko kuma sun damfari kowa ta iwon irin salo.
Kai kana da account?
Ina da account.
A tusa mana.
So abin da nake ganin yadda darajar wannan gida zai yi, ₦1,300,000 zan biya wannan gida.
Da riban gaskiya yana da tsoka sosai, zai kai kamar 800,000.
Duk inda kuɗi yake sai na nemo shi.
Damfara Sabon Salo, birni da ƙauye, lungu da saƙo a nan suke aiwatar damfarar tasu. Ko ina suna sa kafa su domin ganin sun yi damfarar tasu. Ina ne inda damfara ba ta kai su ba, kuma ina ne inda za ta kai su. Tabbas idan ka ɗaura doki linzamin doki jaki ba lallai ya kai ka inda kake so ba, domin kuwa linzamin doki ba daidai yake da linzamin jaki ba. Ina ruwan biri da gada, haka zalika ina ruwan gadar da birin. Damfara Sabon Salo.
Ina kuma soyayya ta kenan? Na takardun aiki na, na takardun gidajenmu.
Kai civilian, you are very stupid.
Ba ni da kuɗin da zan sayi wannan gida.
Production Manager Abdullahi Abbas, Producer Anas K. Doka, Executive Producer Dokar Arewa TV, Story and Screenplay and directed by
Usman Afala sai haƙuri.
Yallaɓai, baka fahimce ni ba, ana rigima ni na sai gidan nan ƙarya ne. Wannan gidan gidanmu ne, gidanmu ne.
Kamar ya zai kana mun gadama da gidan baba.
In an yi sallah tsina mu, ni na sai gidan nan.
Damfara Sabon Salo. Sai ku subscribe ku danna man karawa a YouTube channel ɗin mai suna Dokar Arewa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Damfara Sabon Salo.
Arewa Cloud domin nishaɗinku.
Arewa Cloud domin nishaɗinku.
Arewa Cloud domin nishaɗinku.
Arewa Cloud domin nishaɗinku. Arewa Cloud domin nishaɗinku.
Arewa Cloud domin nishaɗinku.
Arewa Cloud domin nishaɗinku. Arewa Cloud domin nishaɗinku.
Ku kasance tare da tashar Arewa Cloud domin kallon ƙayatattun fina-finai, waƙoƙi da kuma nishaɗantarwa.
Za ku iya samun shirye-shiryen Arewa Cloud a manhaja kamar haka: Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube.
Arewa Cloud domin nishaɗinku.
Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. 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 Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara Nasara,